Billahi allazi la ilaha illa huwa, in an samu bindiga a kirjina zan ce ba a bautan kowa sai Allah, kuma ba na neman taimakon kowa sai Allah. Har da ku kuma.
Haka mu ma insha Allah, ba gudu ba ja da baya.
To in ko haka ne, in ana yakan mu kan wannan aƙida ne, wanda ya yaƙe mu yayi kuskure, ba zai ci nasara ba.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Wannan aya ita na karanta yanzu a sallan magariba. Lokacin da kafirai, mujrimai, criminals suke azabtar da muminai ta hanyar tura su a wuta, ƙarshe Allah ya ce wa ma naqamu minhum, ba su azabtar da muminai ba, ba su cutar da su ba, ba su yi musu azaba ta ramakon gayya ba, illa an yi uminu billahi al-aziz hamid, sai sun yi imani da Allah ne mabuwayi shi kadai, suka ce shi za su yi bautawa, shi za su nemi taimakonsa ba wani ba. Akan wannan aka yi musu. Sai ƙarshe Allah ya ce innal ladina fatanul mu'minina, waɗanda suka fitini mu'mini suna musu azaba, suna azabtar da su, thumma lam yatubu, suka mutu ba su tuba ba, walahum azabu jahannama, akwai wutan jahannama tana nan tana jiran su, walahum azabul hariqi, azaba ta gobara tana jiran su. Saboda haka nan in ba ku tuba ba, akwai azaba ta gobara tana jiran ko yanzu ko an jima in kun mutu.
وما تنقم منا إلا أن آمنا
Ba komai suke mana ba don mun imani da Allah ne ubangijinmu.
إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا.
Dan iyaka da abudu wa iyaka ta zo mana shi ne ka mana azaba. Muna karanta sau 17 a kowace rana in mun yi kamsu salawati, kuma mun fahimci abin da take nufi, mun ɗabbaka, saƙo ya je, saƙo ya isa, har ɗan anti ya fahimta.
Na'am.
Kun ga duk wannan faɗan da ake yi, wallahi dan an ga an fahimci saƙon ne. Hatta 'yan ɗariƙu da sun fahimci ba fahimta ba, ba za su ce komai ba. To amma sun ga an fahimta cewa ba wadda ake neman taimako sai Allah. Don haka kenan Tijjani bai da fili, Inyasi bai da fili, Abdulkadiri bai da fili, sai Allah kawai. Shine hauka ya tashi kuma gwamnati ta fito ta taimake su. Kun ga ƴan wanda suka ga ranar fitiyanu, gwamnati ne ta sa su a gaba. Ita ce kawai su kabal ne, an sa su a gaba ne, amma ba da ainihin da gwamnati muke faɗa, da gwamnati ce. Saboda ban yi shi ba. Oh, dole ne sai na yi ka?
Ina.
Ƙaura, dole sai na yi ka?
Ina.
A lokacin da na ƙi yin wani, na yi ka kai, a lokacin ina da yanci. Yanzu kuma da na ƙi yin ka na yi wani, yanzu ne ka cire min yanci? Eh, haka ne mana.
Tsantsan.
Lokacin da na ƙi yin MA na yi shi, lokacin ka ni ɗan Najeriya ne, ina da yanci in zaɓi wanda nake so. Amma yanzu da nasa ya zo ban yi shi ba, na yi marshal, shine na zama mai laifi, shine yake so yanzu ya azabtar da ni. To ni abin da na ɗauka jarrabawa, an kai ni Abuja DSS saboda ƙaura, yanzu kuma shi ma ya zo ya kai ni kurkuku.
Jarabawa.
Haka ya faru, jarrabawa ne. A kansa MA ya ji haushin ya bar gwamnati, yana gani na kada shi, yasa aka kai ni DSS, aka raba ni da matana, aka raba ni da iyalaina, aka rasa mai ma da tuhume ni a DSS din, ba laifin da na yi. Kamar yanzu ma, billahi alladhi la ilaha illa huwa, da gwamnati da yan ɗariƙu duk sun tabbatar da ba laifin da na yi ko a dokar ƙasa.
وجحدوا بها.
Sun yi musu, amma wastaiqanat
واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
ظلما. Wallahi sun san ƙarya suke mini, zuciyarsu ta yadda ƙarya suke mini, amma sun yi musu a baki saboda girman kai da ɗagawa da zalunci, suka manna mu wai public disturbance. A nan ma ga abin da suka faɗa, suka ce yawa inciting disturbances, wai na zuga a yi tashin hankali. Wa na zuga? Allah ya tsine mai ƙarya. Aƙida ta da na burtso da ita, na fito da ita, dokan ƙasa ta bamu, shine inciting disturbances. Ba ku tsoron Allah, ba ku tsoron gabansa. Wane zuga? Wane ce je tashi hankali? Ai umarnin da na bar ma ya ƙaryata ku. Ba har a BBC ba an faɗa ba, na ce kar ta da hankali, amma dan ba ku da kunya kuka ce public disturbances, a inciting disturbances, wani nake.